Ba nan ko a ƙasa ne a cikin rami, to mu ɗauka bacci kawai ake, wallahi sai ka gaji. Ballantana akwai ni'ima, akwai azaba. Wanda ya yi aiki na ƙwarai, Allah zai yalwata mai kabarin shi, zai samu ni'imomi. Wanda ya yi aiki na banza, za a ƙuntata masa wannan kabarin. In mun karanta mun sani. Idan aka ƙuntata kabarin, za a matse. Wannan fa matsar bata isa ba. Ko wannan matsar aka bari, ai ta isa wallahi. Ballantana a ƙara matse shi, a buɗe ma mutum ƙofofin wuta, yana kallon wuta, yana kallon azabar da ake a cikin wuta. A sanya ma kunamu da macizai a cikin kabari. Yau ko cinnaka ya cije ka, ya kake ji? Ballantana kunama ko maciji. Yanzu a sa ka da ranka a cikin kabarin nan, kuma a yi aikin da ake a rufe, Allah ya dawo ma da rai, ma'ana ka yi doguwar suma, sai ka dawo, ba za ka iya ɓurmo kabarin nan ka fito ba, sai dai ka mutu a ciki. Kana da rai fa kenan. So ina ga ka mutu? ‘Yan uwa, mun zo nan ne domin mu ga wa'azin ra'ayal ain. Muna muku a aji, muna jawo ayoyi, muna jawo hadisai, muna karantawa, amma menene? A aikace yafi. Ka ga abin a aikace, shi zai baka dama ka gyara halayenka. Dukkanmu nan mun san abubuwan da muke yi daidai, mun san wa'inda muke yi ba daidai ba, domin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Duk abin da kake na daidai, wallahi ka sani. Abin da kake ba na daidai ba, ka sani. To ita kuma tuba instant ake so ake yin ta a nan take. Karki ce in mun koma gida zan tuba. A'a, daga yanzu da kika ji wa'azi ya ratsa ki, kike zubar da hawaye, kike kwalla, to sai ki sa a zuciyarki kin tuba daga yanzu, duk abin da kike kin daina. Kama tun daga jinkirta sallah akan lokaci. Da daman mu ba ma yin sallah akan lokaci, to nan ne makomar mu. Da daman mu ba ma bin iyayenmu. Da daman mu muna da matsaltsalu da maƙotanmu da abokanmu. Da daman mu muna da matsaltsalu da ƴan uwanmu. Da daman mu muna yin gaba. To wannan ba ɗabi'a bace mara kyau, ba ɗabi'a bace mai kyau. Abu na gaba, wa'innan wayoyin da suke hannunmu, mu ji tsoron Allah akan wayoyin da suke hannunmu. Yanzu dai ga mu a makabartan nan, wata da zaka ce buɗe min kin wayan ki ki bani, ba za ta iya ba, saboda mai ta san ba ta da gaskiya a cikin wayar. To wai a duniya kenan an ce ki kawo wayar a gani, ina ga Allah? Kuma dukkan abin da kai, wallahi sai an bujuro ma da shi ranar tashin alkiyama. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dukkan Allah baya zalunci. Dukkan abin da kai, ƙarami ne, babba ne, an ƙididdige shi, an rubuta, ba mantuwa. Za a bujuro ma da shi, ga ayyukan da kai, ka girba abin da ka shuka a duniya. Tsakani da Allah, yau a ce za ka yi hisabi, kai da kanka za ka ma kanka hisabi na adalci, da Allah wuta za ka je ko aljanna? Tsakani da Allah. So ina ga Allah ne zai ma hisabi? A zo abu dikin dikin. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon tuba kafin mutuwa ta zo mana. Amma lallai lallai mutuwa abun tsoratarwa ce, lallai kabari abun tsoro ne. Kuna gani na dai, gani yanda na kwanta a kabarin nan. Wai wannan ma fa mai yalwa ne, saboda ni ina da kiba ko. Idan an tashi gwada mutum ake yi. Idan mutum ya mutu, ana samun zare, sai a gwada tsawon shi da kuma faɗin shi, sai a kawo musu nan makabarta. Su kuma idan sun zo, za su yi amfani da wannan tef ɗin da aka gwada, sai su haka kabari daidai girman wannan mutum. Don yanzu akwai wanda ya fi ni kiba, kaga ba zai shiga nan ba kenan. Ina fata mun gane. To za a haka kabari daidai girman ka ne. So da tsakani da Allah, tsakani yanzu wata ma a ce ta zo ta shiga nan yanda na tsaya ɗin nan, ba za ta iya ba.
Sosai.
Me yasa? Saboda kina jin tsoro. To ranan da za a kawo ki, ke kadai za a kawo ki a barki, abin da zai tsaya da ke shine menene? Aikin ki. Mutane suna gama birne ki, za su juya baya, mala'iku za su tayar da ke, su zaunar da ke. Mun san wannan hanya. Za su yi miki tambayoyin da kin san ansansa a duniya, amma ba za ki iya amsawa ba in har ba ki da imani. Za a tambaye ki waye ubangijinki. Allah, waye Ubangijinmu?
Waye Ubangijinmu? Kaga duk mun sani. Amma imaninka shi zai ƙarfafa ka ka ba da amsa yayin da ka je ran tashin alkiyama, au yayin da ka shiga wannan kabarin. Za a tambaye ki waye manzanki? Waye manzanmu? Za a yi miki tambaya ta uku, menene addininki? Al-Islam. Kaga kenan Allah bai yadda da wani addini ba, wani kungiyanci, wani waye, duk Allah bai, me Allah ya yadda da shi? Al-Islam. Akan musulunci za a ma tambaya, in ka amsa wannan tambayoyin ka sha, in ko ka kuskura baka amsa ba ka shiga uku. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Dukkan waɗanda suka kawo ka suka birne ka za su juya su koma gidajensu. Mutane sun kashi gida uku a wurin birne mamaci. Kashi na farko su ne 'yan anguwa, wanda za su ce miskini ya riga ya mutu, su suna ganin kai ka ja ma kanka ma ka mutu. Ana gama birne ka sun manta da babinka, an manta da kai, ba za su ƙara tuna ka ba har abada. Wannan su ne kaso na farko. Domin ai maƙotanmu suna rasuwa, kuma ana kai su makabarta, ana gama kai su makabarta, za mu tsayar da ayyukanmu, za mu ci gaba da harkokinmu ko? Kaga mun tafi. Yana Maryam, abuki tara. Mun tafi, mun tafi mun bar mamaci, amma kuma mun ci gaba da mene? Mun ci gaba da mene? Harkokinmu. Kashi na biyu na mutane su ne wa'inda ‘yan uwanka ne, amma na nesa, ba na kusa ba, ma'ana ba ɗanka ba, ba babanka ba, irin cousin brothers, cousin sisters ko? Su kuma za su iya tuna ka mai tsawo, shine su tuna ka na kwana 3. Kun san me yasa za su tuna ka na kwana 3? Wannan zaman makokin da ake zuwa a yi. Ana ganewa? Shi zai ba su dama su zo su tuna ka na wannan kwana 3. Ana gama wannan zaman makokin shikenan ko? To sai kuma ƴaƴanka da wane? Da iyayenka da ƙannanka da yayyinka su ne za su iya tuna ka na tsawon sati ɗaya. Ana gama sadakan bakwai, lala za su ƙara tuna ka? Sun manta da kai, sai dai in yaro na gari ka bari, shine in yi sallah zai ma addu'a. Domin muna kallo wasu iyayensu suna mutuwa, yau suka mutu, gobe sun sace mukullin mota, wancan ya sace takardun gidan wuri kaza, wancan ya sace kaza. Saboda mene? Ana fafutuka wurin duniyan. Kaga ba jimamin su mutuwan baban ba fa. Menene jimamin su? Abin da baban ya bari na dukiya. To wannan zai nuna ma in ka samu kuɗi, ka ci kai ƙato, kuma ka gina lahirarka, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka gina borehole, ka gina gada, ka gina wani abu da zai amfane ka koda bayan mutuwarka. Domin manzon Allah ya faɗa, idan mutum ya mutu, inqata'a amaluhu, dukkan wani aiki da yake a duniya na alkhairi ya yanke, illa min salat, sai ayyuka guda uku. Su wanne ne? Yace sadaqatun jariya, shine kai wata sadaka wacce za ta rinka gudana bayan mutuwarka. Hatta wannan makabartar da kuke gani, aikinta shi ma sadaka mai gudana ne. Mutanen nan da suke aiki a makabartar nan, gwamnati bata san da su ba, bata musu albashi ba, ba abin da aka musu. Shi yasa kuɗin da kuka haɗa sai muka ce a raba biyu, a ba da rabi a gidan marayu, in an zo nan a ba su rabi. Ba wani mai tunawa da su. Da daman mu muna wucewa ta wannan titin, amma ba mu taɓa tsayawa mu ce bari mu ba su wani abu ba. Ko muna yi? Ba ma yi. Wanda kuma wannan shine asalin gidan namu. Amma da za ka gina gida a ce tifan yashi 70,000, da Allah da gudu za ka siya ko ba da gudu ba? Da gudu za ka siya. A ce siminti 8,000, a ce a kawo buhu 100. Saboda me? Kana ganin wancan gidan shine gida, to wancan gidan ba gida ba ne, ga asalin gidanka nan. Sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bih. Aiki da ka ba da na ilimi, ilimi da ka ilmantar da al'umma suke amfana da ilimin nan, to ko bayan ka mutu wannan ilimin zai rinka, wannan ladan zai rinka zuwa har kabarinka. Shi yasa duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah samun lada, saboda shi ya zo mana da addini. Duk wata ibada da muka yi yana da commission na lada a cikin wannan ibada. Shi yasa sana'a ta koyarwa ga lada ga la'ada, mutum ba zai taɓa taɓewa ba. Aw madha? Aw waladun salihun yad'u lahu. Ka bar yaro nagari, yaro na ƙwarai wanda zai rinka ma addu'a bayan mutuwarka.
Shi yasa wajibi ne idan iyayenka suna da rai ko sun mutu, ka koyi musu addu'a tun yanzu. Duk yayin da kai sallah ko ka kafa goshinka a ƙasa ka ce rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, wannan wajibinka ne ka rinka ma iyayenka addu'a. Me yasa? Me yasa? Saboda iyayenka suna da haƙƙi a kanka, wanda ko da bayan sun mutu su rinka samun wannan ladan yana bin su a cikin kabarinsu. So don haka mu sani, duk wasu ƴan uwanka da za su tuna da kai, za su tuna da kai ne idan kana da dukiya. Amma idan wannan dukiyar ta ƙare, babu mai tunawa da kai. Don haka kada mu zo muna faɗa, muna tada hankali, muna tada jijiyan wuya akan abun duniya. Wallahi daidai da links ɗin nan ba za a saka tare da shi a kabari ba. Daidai da links ɗin nan ba za a, kana mutuwa ya zama na wasu. Wasu sun soma lissafin abin da za su gada a cikin wannan dukiyar taka, kuma za su manta da kai. Bal ka tara kuɗin ta haram, su kuma su ci halal, ka je Allah ya ma azaba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imaninmu. Don haka ina kiran mu da babban murya, mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu. Shine fa'idar zuwan mu nan wurin. Domin idan baki ji tsoron Allah kin gyara ba, mu mun yi iyakan abin da zamu iya miki, mun gaya miki kuma mun zo mun nuna miki. Idan kika shiga kabarin zaki girbi mene? Abin da kika shuka. Abu na biyu, idan muka juya muka kalli wayannan kabarbarin da ke kewayen mu, za mu ga ga signboard na an sa ko? Haka ne? Shin wannan signboard din yana da asali? Yana da asali? Ba mu karanta ba? Ba mu karanta ba? Malam Sani, ba mu karanta ba? Ba mu karanta ba? To yanzu za mu karanta. Eh? Wannan signboard din bai da asali a addini. To don haka kafin ka mutu kai wasiya kada a ma signboard. Ina fata mun gane. Kada a ma signboard. Domin yanzu da zan samu da daddare in zo in kwashe signboard ɗin nan, kaga a wuri a cikin kuɗin gangon za su yi daraja ko?
Sosai.
Daraja za su yi. So amma da yake mutane muna da wata ɗabi'a, idan wane ya yi kaza, mu ma sai mu ce menene? Sai mun yi kaza ko? A'a. To kada ka rinka koyan addinin ka a wurin mutane. Ana koyan addini a wurin wane ne? A wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya zo da abu, ko mun kinka da abun nan dole ka bi shi. Idan manzon Allah ya zo da abu, in kana so ka bi shi, ka ƙara bin abun, sai ya zamto ka bi tafarkin koyarwar manzon Allah. Amma mutane idan ka ce za ka bi su, za ka halaka. To don haka kar ka tsaya bin mutane sun yi kaza, ai wane ya yi kaza, ni ma sai na yi. A'a, ina fata mun gane. So don haka idan muka kalla za mu ga wasu itatuwa ko? Wannan itatuwan ya samo asali ne daga wata rana.